ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake nuna muna wannan waje da muke zama domin gabatar da majalisi a cikin karatun littafin Arba'unan Nawawiyya tare da takwaran littafin ko abokin shi, Jami'ul Ulum wal Hikam. Littafai ne na malamai guda biyu, Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf Annawawi da Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahumullahu ta'ala. Yau muna yi ne na 1 ga Jumada Thani ko 30 ga Jumada Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda zai daidai da 13 ga watan 12 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine zama na 59 cikin jerin majalisai da muke gabatarwa na karatu wannan littafin mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Za mu tashi farkon hadisi na 46, ko da yake mun shigi hadisin amma ba mu je ko ina ba. Za mu yi na Malam Bahaushe baya da baya kuma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Alhadisu sadis wal arba'un, hadisi na 46. An Abi Burda an abihi an Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yamani fasa'alahu an al-ashriba tusna'u biha. فقال: وما هي؟ قال: البتع والمزر. فقيل لأبي بردة: ما البتع؟ قال: نبيذ العسل، والمزر نبيذ الشعير. فقال: كل مسكر حرام. خرجه البخاري. Wannan hadisin, kamar yadda muka ɗan yi bayani, hadisi na 46, hadisin Abi Burda, Allah ya rahamce shi, daga baban shi, daga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yarda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya aika Abu Musa al-Ash'ari a wannan ruwaya, kamar yadda za mu zo mu ga a wata ruwaya ba shi kadai ba aka aika. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai, ka tahi Yaman domin karantar da mutane addini. Abu Musa al-Ash'ari sanin shi ga Yaman akwai wa'ansu kayan sha da ake sha a can, sai ya so ya san hukumce-hukumce domin ya je ya kai musu hukuncin Allah a cikin wannan abin da suke sha. Ya ce akwai albatu wal mazru, ya Rasulallah, meye hukuncin shan shi? Sai aka tambayi Abu Burda, malbatu, menene albatu? Ya ce nazizul asali, shine burkutu da ake yi da zuma. Aka ce wa malmazru, menene almazru? Ya ce nabizu sha'ir, shine burkutu da ake yi da asha'ir. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kullu muskirin haramun, duk wani abin da yake bugarwa haramun ne, duk abin da yake kawar da hankali haramun ne, wanda ayoyi na Alkur'ani sun tabbatar mana hakan kafin ma hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana musu bayani ne, bayanin Allah subhanahu wata'ala na haramci da yayi na shan abu mai bugarwa. Allah ya gaya mana innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Allah ya gaya mana da giya da caca da gumakai, Allah ya ce duka datti ne daga ayyukan shaiɗan, ku nisance su, idan ku haka za ku rabauta. Allah ya ce ku sani shaiɗan ne yake son ya sanya kiyayya a tsakaninku da gaba a cikin al'amarin shan giya da al'amarin caca, kuma ya kawar da ku, ya hana ku, ya kange ku daga bautawa Allah, ambaton Allah da sallah.
Allah ce ko za ku daina? Daga nan kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka daina, suka ki shan giya saboda Allah ya ce baya su. A wannan ayoyi sun nuna mana kuma illa da take cikin su kayan maye. Allah ya ce shi ɗan yake amfani da shi wajen kawo gaba da ƙiyayya a tsakanin musulmai. A dalilin hakan, duk wani abin da zai sa ya taimaka ma shaiɗan wajen hana mu bin Allah da mu yi biyayya ga shaiɗan, Allah yana hana mu. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Haka Allah ya ce mana. Kada mu bi lawali sawu na shaiɗan, kada mu bi hanyar shaiɗan, inji Allah. Dabi da shi shaiɗan, duk wanda ya bi lawali shi, wanda ya bi hanyar shaiɗan, shi yana umartar mutane bil fahsha'i wal munkar. Yana umartar ka daga mummunan aiki, yana umartar ka da aikata alfahsha. Kina kaga shan giya yana sanya maye, maye da zai kawar da mutum ya je ya ambaci Allah ko ma ya yi sallah. Idan hankalinka ya tafi, sai ka kasa yin ambaton Allah subhanahu wata'ala ko ka yi sallah ma. Don haka nan ne malamai magabata suke cewa inna sharibal khamri, lalle mashayin giya, tamurru alaihi sa'a la ya'rifu fiha rabba. Zai ɗauke lokaci bai san ma da Allah a duniyar ba. Akwai wanda zai sha giya ya riga kanshi shine ma Allah ba, ya ce shi baya ma tunawa da Allah saboda ya haukatar da kanshi. Kaga a cikin lokacin shi za a samu wani lokaci da a wannan lokacin bai tuna ba ma da Allah. To akwai haɗari bawa yayi wata rayuwa a cikin wannan rayuwar tashi ya samu wani zamani wanda ya mance da Allah subhanahu wataala. In mutuwa ta ɗauke shi a wannan lokacin, hakika ya taɓe, ya hallaka. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne kamar yadda Ibn Rajab ya ce khalaqahum liya'rifuhu. Allah ya halicce mu domin mu san shi, sannan kuma mu ambace shi, wa ya'buduhu, su bauta mai, wa yuti'uhu, kuma su mai biyayya. Kenan fama adda ila imtina'i min dhalika wa hala bayna al-'abdi wa bayna ma'rifati rabbih wa dhikrihi wa munajatihi kana muharraman. Duk abin da ya zama cewa ya kai zuwa ga hana mutum bautawa Allah ko sanin Allah, ko ya zama shamaki tsakanin bawa da sanin Ubangijinsa da ganawa da Ubangijinsa da ambaton Ubangijin shi, to wannan abin haramun ne. Wanda kuma wannan shi ake cewa maye. Maye daban, barci daban. Barci Allah ya sanya shi kamar yadda malam ya ce ja'ala al-ibada alaihi. Allah fa inna Allah ta'ala ja'ala al-ibadu alaihi ibada alaihi wa ittiraruhum ilayhi. Allah shine ya sanya bayi, ya tsara su, ya halicce su akan tsarin ya su yi barci. Idan da zaka hana kanka barci, shikenan zaka iya haɗuwa da wata matsala. Barci dole ne, Allah ne ya sanya hakan kuma ya tilasta mu. Ba yanda za a yi jiki ya wadatu da barci, saboda iraha. Allah ya sanya barcin na hutu ne idan mun gaji, hutu ne idan mun yi kai kawo sai mu je mu huta. Waja'alna nawmakum subata. Allah ya sanya barci ya zama mana hutu, mu samu dawowan jiki da ƙarfi. Daga ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Duk da mutum idan ya yi barci hankalin shi bai san ina yake ba. Idan mutum ya yi barci hankalin shi yana tafiya, bai san idan yake ba, amma duk da haka barci ya sha bamban da me? Da maye. Maye mutum ne yake zuwa ya kai kanshi, shi kuma barci Allah ne ya tilasta bawa. Kai ma idan mutum ya yi barci bi ƙadarin haja, gwargwadon buƙata, bai irin barcin da bai dace ba, shine mutum ya kwanta ya ta barci, lokacin sallah bai tada shi, bai tashi ya ambaci Allah, kawai shi rayuwar shi mai da ta barci. Wannan shi ma illa ne. Wannan dole ka nemi magani. Idan ya zama rayuwarka gaba ɗaya ta zama barci, ko kuma ya zama cewa a barcin da gangan barci ne kawai, ka je ka zamna sallah kai ta barci baka tasowa sallah, to wannan shi ma sabon Allah ne. Amma idan mutum zai yi barci daidai wa daida, bai wuce gona da iri ba, kuma bai cutar da kanshi ba wajen ƙin yin barcin, sun mastaiqaza, da kai barcin sai ka tashi, kana tashi daman ka yi barci ne domin ka huta ka ambaci Allah. Da wannan niyyar kana tashi sai ka zabura ila zikirillah, zuwa ga ambaton Allah, wa munajatihi wa du'aihi. Ka je ka gana da Allah da daddare bayan ka tashi da barci, ka yi addu'a.
Wannan barcin naka ya zama auna, ya zama taimakonka ala salati wa dhikr. Kaga ya taimake ka wajen gabatar da sallah da zikir. Kada ku mance, a karatunmu da ya wuce na yi ishara akan cewa mutum yake yin barci, asuba ta zo ya taso ya zo masallaci bai san me yake yi ba, saboda bai yi barci ba, ya hana idan shi barci da nashi, kin barcin da ya zama mai sabon Allah, saboda ya ƙi yin barci don ya huta domin ya zo ya ibada. Shi kuma wannan ya yi barci ya huta ya taso ya zo ibada garam daƙam, yana ya san me yake yi, yana ambaton Allah. To kaga wannan barcin ya taimaka mai ala salati wa dhikr, ya taimaka mai kan ambaton Allah, ya taimaka mai akan zikiri. Shi yasa aka samu daga cikin sahabbai da sauran magabata akwai wanda yake cewa inni ahtasibu nawmati kama ahtasibu qawmati, ya ce ina neman ladar barci na kamar yadda nake neman ladar qiyamul layli na. Yadda nake tashi idan ina sallah nake neman Allah ya bani lada, haka kuma idan ina barci nake neman Allah ya bani lada, saboda idan zan kwanta sai in kwanta da niyyar bari in kwanta in huta in tashi in bautawa Allah. Sai ya zama wannan barcin naka sai ya zama kamar me, kamar ibada kake. Yasa wani suke cewa barci na malami yahi qiyamul lailin jahili. Malami ya kwanta yana barci ya huta domin ya taso ya ci gaba da harka, ma'ana harka ta addini, yaɗa addini da karatu da sauransu da bautawa Allah, yahi qiyamul lailin jahili wanda ya tsaya yana ta bauta amma akan jahilci bai san ma me yake yi ba. Kaga wannan shirme yake. Ibada ba tare da ilimi ba shirme ce. Kullum ana maimaitawa, kullum kullum mutane daji suke ƙara shiga. Maimakon mutane a yi nadama, kai mun yi shekaru da dama muna ibadan nan ba tare da ilimi ba, bari mu kama harkar ilimin da ita ce take ci. Amma kullum sai kaga mutane kaman koransu ake yi. Haka gaba ta biyu na ayar da muka karanta, caca. Caca tana kawar da mutane daga ambaton Allah, daga sallah. Saboda mai caca idan suka kama sa cacan, idan suka ji kiran sallah ma haushin mai jin kiran sallah suke. Saboda me? Zuciyarsu ta duƙufa akan wannan cacan tasu. Shi yasa ake sa aka sa ambato wani athar Ali ibn Abi Talib wata rana ya wuce wa an suna caca. Sai ya ce ma hadhihi at-tamasil allati antum laha akifun. Yace ya ne wa menene wa'annan gumakan da kuka dukufa akan su? Menene gumki? Cacar da suke yi ya kamanta ta da gumki, saboda mai bautawa gumki idan ya zo ya dukufa ya karya gaban shi ya ba da hankalin shi gaba ɗaya akan bautawa gumkin nan. Ka gani kamar da gaske yake, wani da gaske yake yi bai sani ba cikin jahilci. To haka za ka ga mai caca baya son komai ya ɗauka mai hankali, zuciyar nan tana wajen caca nan, baya so ya kuskure abin da yake yin nan so yake ci. To ita ma caca, shi yasa Ali ibn Abi Talib ya kamanta ta da wannan gunki. Ya zo a wani hadisi, inna mudmin al-khamr, lalle mai wanda ya dukufa wajen kwankwatan giya, ka abidul wathan, shi ma aka kwatanta shi kamar da mai bautan gunki. Kamar yadda aka kwatanta mai cata da gunki, to aka ce haka mai shan giya shi ma yake, saboda mi yanda yake allaka zuciyarsa da wannan abin. Idan ka samu mashayin giya wanda ya auri giya, za ka gan shi kullum tunanin shi idan ya samu kuɗi ma ina ne zai je ya samu bar inda zai sha giya. Akwai wa'ansu malalata waɗanda ma'aikata ne za ka samu na gwamnati, ƙarshen wata suke ɗaukan kuɗi, amma kafin wata ya ƙare kuɗin gaba ɗaya sun ƙare su a wajen ba. Ya yiwu ma cek za su ba mai gidan giyan ya je ya cire kawai abin shi bakin abin da yake bin su. Kaga yanda zuciyarsu ta aure abu, duk yanda za ka yi sai ya sha, duk yanda za ka yi sai ya sha, saboda ba yana jin ba zai iya rayuwa ba sai da wannan mai sunan shi wannan shan da zai yi. Kaga to bai da bambanci kamar mushriki mai kulla laya, wanda idan ya auri layan nan a zuciyarsa zai rinka ga duk da ya kuskura bai ɗauki wannan layar ba, to babu sha'ani. Kuma wannan zaka tun masu rayuwa da kulle-kullen nan zaka gani wannan shine halinsu. Sai ka gani abin dogaransu da Allah subhanahu wataala sun maida shi jikin layan nan. Misali in aka bashi ta wani neman sa'a, idan da zai fita kasuwanci ko zai je bulaguro, to idan ya laluba ko da ya yi tsakiyar bulaguron shi laluba ya ji babu ita, To gara ya dawo gida ya yi asarar kuɗin da ya biya da ya tafi ba wannan laya, saboda yana jin idan ya tafi babu ita akwai matsala. Akwai malam yake ba da labari, ya ce lokacin da Allah ya yafe musu suna jahiliyar, akwai layar da aka ba su wanda idan ka shiga wajen tsoro kawai sai ka ɗauke ta ka tilla ta baya. Idan ka kama ta, in ka shiga wani duhu da daddare inda da akwai tsoro, kawai sai ka tilla ta baya. Da ka tilla ta baya kawai ka shiga harkarka, ba abin da ba tsoro. To duk ran da Allah ya sa kuma aka fito ba da ita ba, to a rana a tsoraci za a, saboda babu wannan laya. Haka ake. To da mai shan giya, da mai caca, da mai sha giya, da mai bautawa gunki, da mai kulla laya, dukkan su za ka gani cewa zukatansu za ka ga cewa sun je sun allaku da wannan abin nasu. To kaga ita giya da caca, mai masu yin ta zuciyarsu ta allaku da wannan, sai kaga sun mance ba da sallah, lokacin sallah zai wuce su. Sai ga mutum yana lido, suna lido a salula, an yi sallah ba da su ba, saboda sun dukufa. Kamar yadda mu zo mu gani, wani zai ce ai ba caca bace ba lido. Lido ko ba caca bace haramun ce, ko ba caca kuke yi ba haramun ne, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah, tabi'ai duk ai bayani haramun ne. Amma kuma mutane kamar sun samu wani sabon nassi, sai ga mutane kamar masu mutunci an zo an kewaye salula ana ta lido. Allah ya ruha mana asiri, Allah ya ruha mana asiri. Wannan kuma dukkaninsu sun sha karo da abin da Allah ya halicce mu domin shi. Allah ya halicce mu ya zama cewa san fursan mu zama bayan Allah. Haka Allah, duk inda Allah yake kiran mu, yana nuna mana cewa mu kin nan fa an halicce mu ne domin 100% ya zama aikin da muke gaba ɗaya na bautan Allah ne. Tafrihul qulub, zukatanmu ya zama ban bar rabon kowa ba a cikin zuciya. Zuciyarmu ta zama abin da ta shagaltu da shi shine ma'rifatullah, sanin Allah, wa mahabbatuhu, da ƙaunar Allah, wa khashyatuhu, da tsoron Allah, wa dhikruhu, da ambaton Allah, wa munajatuhu, da ganawa da Allah, wa du'a'uhu, da roƙon Allah, wa libtihalu ilaihi. Haka zuciyarmu, haka Allah yake so. Kullum ta kareya, tana tsoro, tana ƙauna, tana roƙo, tana fata. Malai ya ce fa ma hala bainal abd wa bainal zalika, duk ko abin da ya shiga tsakanin zuciyar bawa, ya shiga tsakanin zuciyar bawa da wa'annan abubuwan, wa lam yakun bil abdi ilaihi darura, ba wata darura ba ne kaman barci da muka ambata, bal kana dararan mahidan, ya zama kawai cuta ce, tsantsagwaron cuta, kana alaihi haram, wannan abu haram muharraman, abu ne wanda yake an haramta mai. Shi yasa Ali radiyallahu anhu da ya ga wa'annan masu lido ya ce ma li hadha khuliqtum, ba dan haka ba aka halicce ku. Yace ba halicce ku dan haka ba, zukatan kun nan da kuka zo kuka dukufar da su kan lido ko dukufar da su kan caca, ba dan wannan ba ne ba Allah ya halicce ku. Idan kaga wannan ma zai ƙara fahimtar da mu ƙarara su lido da caca dai, ko da kuɗi ko babu kuɗi haramun ce. Sabi ko da kuɗi ko babu kuɗi haramun ne, kuma sharri ne. Daga cikin cacan kuma mafi sharri lido. Lido, saboda za ta shagaltar da mutum akan ambaton Allah kuma akan sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu muskirin haramun, ya ce duk abin da yake sanya maye haramun ne, wa kullu ma askara anis salati fa huwa haram. Bazo Allah ya ce duk abin da ya fitar da hankalin mutum, mutum bai san ma sallah ina take ba, ya aka yi sallah, ya yi sallah, shi ma haramun ne. Ya zo hadisai mutawatirai akan hakan, ma'ana hadisai sun zo ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba huɗu ba, hadisai ne masu tarin yawa. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda. Yace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullu muskirin khamar, duk wani abu mai sa maye giya ne. Mecece giya? Duk wani abu mai sa maye giya ne. Wa kullu khamrin haram. Manzo Allah ya ce kuma duk wata giya haramun ce. Wannan gaba 'yan uwa mu sa mu ja layi kalkashin shi. Duk abin da yake sa maye sunan shi giya. Yau abin da muke fahimta kai tsaye da an ce giya kawai, kamar yadda muka ishara, wannan da ya giya da sunayenta daban-daban. To amma kuma A ta'arifin nabawi, yadda Annabi sallallahu alaihi ya nuna mana, duk wani abin da yake sa maye, yake buga hankalin mutum, wanda ka sani, na sani, wannan in na sha shi zai buga hankali na, manzo Allah ya ce sunan shi giya. Ko ita kuma giya haramun ce. Lafazin Imam Muslim, kullu muskirin haram. Sai manzo Allah ya ce kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Manzo Allah ya ce duk abu mai sa maye giya ne, duk kuma abu mai sa maye haram. Haka Imam Muslim ya ƙara fitar da wani hadisin, hadisin Ummul Mu'minina ala raghbi unuf Shi'a Aisha radiyallahu anha. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi akan wa'annan albat'u wal mazu. Aka ce me yayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sharabin muskirin haram. Manzo Allah ya ce duk abin sha da yake bugawa haram. Kenan kaga an tambaye shi akan albat'u, burkutu na zuma. Manzo Allah ya ce duk abin da idan aka sha shi ya buga, manzo Allah ya ce haramun. Haka Imam Ibn Rajab yake cewa wa qad sahaha hadha alhadith, wannan hadisi na Ummul Mu'minina, ya ce haƙiƙa Imam Ahmad ya inganta shi, wa Yahya da Yahya ibn Ma'in da ashabuhu, wahtaja bihi, sannan kuma ya kafa dalili akai. Yace wa naqala Ibn Abdul Barr ijma' ahli al-ilm. Ibn Abdul Barr ya nakalto ijma'i na ma'abuta ilimi, masana bil hadisi, akan hadisi, masana ilimin hadisi, bi sihhatihi, akan cewa ala sihhatihi, akan cewa wannan hadisin ingantacce ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sharabin muskirin haram. Imam Abdul Barr ya ce duk malamai makanikan hadisai sun tafi akan cewa wannan hadisin ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda baya da illa. Amma abin wannan an samu daga wani ɓangare wa'ansu malamai waɗanda suka yi suka akan wannan hadisin, cewa a wannan hadisi yana da wata illa. Amma abin da Abdulbar yake ta, Ibn Abdulbarr ya ce hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da wani hadisi na Az-Zubair daga Jabir daga Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kama da kullu muskirin haram, duk wani abu mai sa maye haramun. Shi ya ce wa ila hadal qaul, akan wannan zance cewa duk wani abu mai sa maye haramun ne, huwa zahaba jumhurun min ulama'i muslimin, jamhur na malamai, dundozan malamai masu tarin yawa, min as-sahaba wat tabi'in wa man ba'dahum min ulama'il amsar, daga satin daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, suka tai akan cewa duk abu mai sa maye haramun ne. Yace wa huwa mimma ajma'a 'ala al-qawli bihi ahlul Madina kulluhum. Wannan kuma yana daga cikin zance wanda ahlul Madina suka yi ijma'i akai. Sai dai an samu ta'ifa min ahli Kufa, wa'ansu jama'a daga cikin mutanen Kufa suna cewa innal khamra shine khamrul inab. Suka ce giya kawai giyar burkutun inabi ne kawai, in dai ba da inabi ba ne ba a kiran shi giya. Sai dai za a duba idan aka yi da la'akari da maye, abin da aka sha ya sa maye, to idan har mutum ya yi maye to ya zama haramu. Amma in dai ba inabi ba ne mutum ya sha, ba sunan shi giya ba. Wannan mutanen 'yan Kufa ne suka tahi, wanda kuma zance ne gaskiya mai rauni, in ji malamai, zance ne mai rauni. Shi yasa Ibn Mubarak yake cewa ma wajadtu fi an-nabidhi rukhsa an ahadin sahihan illa an Ibrahim, yani an-Nakhai. Yace bai taba samun wani wanda ya ce annabi na dabi burkutun dabino cewa wai ba giya ba ne ba ko sauransu. Yace daga cikin malamai, daga cikin kawai ya samu magana daga Ibrahim, wanda Ibrahim an-Nakhai, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, Allah ya yafe mai. Malamai suka ce wannan zancen nashi akwai kuskure a ciki. Walidhalika, dan haka nan ne ma aka ce an rawaito Imam Ahmad yana inkarin wannan kaulin. Shi yasa ya sannafa wani kitab, littafi na al-ashriba, daga ciki bai ambato ba shan annabi a matsayin arrukhas. Sannan kuma haka malamai da dama su yi bayani, sun yi raddi akan wannan kaulin. Kenan a taƙaice yan uwa, abin da wannan gaba take so ta karantar da mu, duk wani abu mai sa maye sunan shi giya, kuma duk wata giya haramun ce, duk wata giya haramun ne. Ma'ana abu mai sa maye giya ne, kuma duk wata giya haramun ne. Wanda zai ƙarfafa mana wannan magana, Malamai suka ce akwai hadisi na Anas wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, yake cewa hurrimat alaina al-khamr ila hurrimat wa ma najidu khamru al-a'nab illa qalilan. Yace lokacin ma da aka haramta mana giya, giyar burkutu na inabin ma a lokacin ma an bar shan shi, an wuce zamani shi. Lokacin da ake bayanin giya, burkutu na inabin ma ya ce an wuce zamanin shi, irin su burkutun dabino, irin su burkutun hatsi ne da sauransu ake. Shi yasa malamai suka yi inkarin a ce wai giya ta inabi kaɗai ce giya. Suka ce a lokacin ma da aka haramta giya, an wuce ma burkutun inabi, an wuce. Sai Sahih Muslim wani hadisi ya ce laqad anzalallahu al-aya allati harrama fiha al-khamr. Allah ya sabkar da ayan da aka haramta burkutu ko aka haramta giya, ya ce wa ma bil Madinati sharabun yushrab illa min tamr. Ka a lokacin a garin Madina ma in kaga wani yana shan giya, to giya ce ta dabino. A hadisi Sahih al-Bukhari, hadisi Abdullahi dan Umar yake cewa lokacin da aka sabkar da giya a Madina, alal aqal la akthar, ma'ana an sai akwai giya shahararru na ababe guda biyar wanda ya ambato, ya ce ma min ha sharabul inab. A cikin wa'annan ababe guda biyar da ake giyan nan, ya ce babu giya da ake yi ta inabi. Da haka duka wannan hadisai domin su ƙarfafa mana cewa ma'anar wannan hadisin yana ɗaya daga cikin jawami'ul kalim, ja hadisai waɗanda suke tattare da ma'anoni masu tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa duk wani abu mai sa maye sunan shi giya. To a da wannan zaka yi kiyasin duk wani abin da yake bugarwa, manzo Allah ya ce abin sha ne, to sunan shi giya. To kuma duk wani abin da yake bugawa, manzo Allah ya ce haramun ne. Shi yasa sai mutane su kiyaye duk wata shubaha da za a iya kawo a ce wannan iccen ai lokacin manzo Allah ba a san shi ba, ko irin wannan giyar da ake a yanzu lokacin ba a san shi ba. Shubaha ce wadda ta kai mutum kawai ya samu rauni a addinin shi, ya takurawa kan shi, ya rasa lada, ko ya fada kan shi, ya fada ya kai kan shi zuwa ga aikata zunubi. Abu na biyu, idan wa'annan ababen gabaki ɗaya cewa duk abin da yake sa maye haramun ne, to kuma haka malamai suka ce akwai wani abu biyu. Na biyu shine duk abin da kuma yake sa idan aka sha da yawan shi yake sa maye, to kaɗan shi ma haramun ne. Kaɗan ƙin shi idan ka sha ba zai sa ka maye ba. E, in na sha kofi ɗaya ko ka sha kofi ɗaya ba zai sa ka maye ba, sai in ka sha kofi biyu. To kofi ɗayan ƙin nan ma da za ka sha haramun. Da akwai wanda zai sha giya za ka ga bai bugu ba, dan bai sha ta ba daidai yadda za ta buga shi. Akwai wanda kuma za ka ga da ya sha ‘yar kaɗan za ta buga shi. To ƙa'ida ta biyu shine duk abin da da yawan shi yake bugawa, fa qaliluhu haram, kaɗan ƙin shi ma haramun ne. Hadisi ne wanda Imam Abu Dawud da Imam Majah, Ibn Majah da Imam Tirmidhi, wanda Imam Tirmidhi ya hassana hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da ya zama cewa da yawan shi yana sa maye, to kaɗan ƙin shi ma haramun ne. Haka Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi, wanda Imam Tirmidhi ya hassana wannan hadisin, hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, sun fitar da shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin haram wa ma askara al-farqa fa mil'ul kaffi minhu haram. Duk abin da ya zama cewa da yawan shi ya sanya maye, to cikon hannu ma ɗan kaɗan ƙin shi ma haramun. Wannan hadisan gaba ɗaya suna karantar da mu cewa dan kai idan ka sha baka maye, ba shi zai halatta ma ba shan wannan kayan maye. Idan ka sha wannan abun ko bai sa ka maye ba, ka sha haramun. Akwai hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, waɗanda suke bayani a irin wannan ma'anar. Haka an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisai masu tarin yawa masu nuna mana irin wannan. Akwai hadisi na Amr ibn Shu'aib ya ce haddathani Abu Wuhaib al-Jayshani an wafdi ahli al-Yaman. Wa'ansu jama'a tawaga daga mutanen Yaman ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fasaluhu, suka tambayi manzo Allah tambayoyi, tambaya ta tike zuwa ga wata tambaya an ashribatin takunu bil Yaman.
Suka tambayi manzon Allah akan wa'ansu abin sha da suke sha a garin su. Fasammu lahu albat'u wal mazru. Suka ce ma manzon Allah akwai albat'u, wanda burkutu na zuma, da kuma burkutu na ashair. Manzon Allah sai ya ce musu, idan kuka sha kuna maye? In aka sha ana maye? Qalu, sai suka ce, in aktharna minha, in muka sha da yawa, sakarna, idan muka sha da yawa muna maye. Wannan hadisin, wannan kalma za ta ƙara fito mana abu. Suka ce in da yawa ne aka sha akwai maye, amma in kaɗan ne fa, ya ce babu maye ko? Sai manzo Allah ya ce fa haramun qalilu ma askara kathiru. Manzo Allah ya ce to haramun ne kaɗan kin shi ma, duk abin da ya zama da yawan shi yana sa maye. Don wannan akwai shubha da yawa. Wani zai ce a shi giyar da yake sha ta magani ce, dan ƙarya, wai maganin sanyi. Eh, maganin sanyi ce, su ba ta sa su maye. Ko mutum ya ce in ya je Rashi dole he da giya, in baka sha giya ba a Rashi he ka mutu. Allah ba zai haramta mana wani abu ba kuma ya maida mana shi magani. Ya ce she a ci za mu rayu, kuma Allah ya ce ya haramta mana shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai mutum ya ce in a wurin wajen su Rashi ne ko lokacin sanyi in aka sha giya ba a buguwa. Matukar abun nan sunan shi giya, to ko ya buga ko bai buga ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne. Ku kalli wannan hadisin, suka ce fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna shan wa'ansu abin sha guda biyu, burkutu ne na zuma da burkutu na sha'ir. Manzon Allah ya ce in kun sha kuna buguwa? Suka ce a ba ko da yaushe ba, in mun sha da yawa muke buguwa, amma in kaɗan ba a buguwa. Manzon Allah ya ce fa haramun qalilu, to kaɗan kin shi ma haramun ne. Imam al-Qadi Ismail ya fitar da wannan hadisi. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kafa dalili da cewa kullu muskirin haram, akan haramta dukkan wani nau'in abin da yake bugawa. Duk wani abin da yake bugawa a zamanin su, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka samu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan hadisin suke bugun shi. In dai abu ne cikin kayan maye, kawai da wannan hadisi ake mai bugu ɗaya, tunda Allah ya san me za a kirkira daga zamanin manzon Allah har tashin duniya. Wala Allah ma wani abun mayen sai a gaba zai zo. To manzon Allah ya mana bayani, ya ce mana fa ma askara fa huwa haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ne yake magana, Allah yake magana da maganar Allah. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi kuma Allah alimul ghaibi wash shahada. Allah shine masanin gaibu da abin da yake bayyane. Shi yasa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga ka'ida, to idan kace zaka yi wasa da ita ko kace zaka mata wayo, to halaka zaka kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma askara fa huwa haramun. Dan haka sai mu kiyaye. Sai wata gaba shine abubuwa masu sanya maye kala biyu. Abubuwa da suke sanya mutum maye kala biyu ne. Akwai abin da rai yana sha'awan shi kuma ana jin da ana shan shi ne don jin daɗi, amma kuma yana bugawa. Daga cikin abubuwa kamar irin su giya. Za ga wani yana shan giyan, in ya sha giyan yana samun caji. Eh, akwai caji da yake samu, in bai sha giyan nan ba za ka same shi yana da kasala. Akwai kayan maye da ake sha domin a samu caji. Wani mawaƙi na Hausa yake cewa shi ma shan giyan ma ya ce da manufa manufa ne. Akwai wanda yake sha dan yayi kawai dan nishaɗi, wani kuma ya sha dan kaza, ya ce wani yayi dan ya zagi uban wani. Haka kuma duka yana faruwa. Wani yana sha lazza da tarab, wani buƙata ne da wani abu da yake ciki. Wani kuma zai ci a su kayan maye nan idan ka sha suna hana gulma. Haka wasu ba ruwanka da harkan mutane.
Eh, wuyi haka ne.
Eh.
Masu wuyi.
Masu wiwi haka suke cewa kai, eh, ba ruwanka. Wani ya ce ilimi take karawa. To wannan nau'i na farko ke nau'i da ake sha wanda an da kai kayan sha'awa da wani kayan daɗi da ake ji a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zamne, sai wani bawan Allah ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ma tara fi sharabin nasna'uhu bi ardina min thimarina. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tambaya nake, fatawa nake so a bani kan wani nau'in abin sha da muke sha, muna yin shi da 'ya'yan itacen mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can he ya ce waye yake tambaya akan wannan abin da yake sa maye? Manzo ya ce ni ne. Manzo Allah ya ce fala tashribuhu, kadda ka sha shi, wala tasqihi akhaka almuslim, kuma kadda ka shayar da dan uwanka musulmi. Fa wallazi nafsi biyadihi. Manzo Allah ya ce kaga misali lemu ne suke yi da shi, kaga lemu akwai kayan daɗi a ciki, a ƙarshe ne za a sarrafa ya ta ga hanyar inda zai kai mutum zuwa ga maye.
Manzo Allah ya ce, to fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Ko kuma aka ce manzo Allah cewa fa wallazi yuhlafu bihi, na rantse da wanda shi kada ake rantsuwa da shi, Allah kenan. La yashrabuhu rajulun, wani mutum ba zai taba shan wannan ababen ba ibtiga aladati, dan ya ji daɗi kawai, ya ji ya ce yau baya da caji, bari ya caji, sai ya sha dan ya caji kuma sai ya caza shi ya buga shi. Wannan bawan Allah fa yusqihi Allahu al-khamra yawm al-qiyama, idan ya sha wannan Allah ba zai shayar da shi ba giya ta ranar tashin kiyama. Ya haramta wa kanshi ta ranar tashin kiyama. Shi yasa malamai suka ce kenan wannan yake nuna mana shan abin sha ko na ƙwaya ne, shine jamid kenan, ko ma'i'an ne, na ruwa ne, abu busasshe ne wanda ake shaƙa ko wanda ake tamnawa ko wanda ake matsewa a baki ko wanda ake turawa a cikin hanci irin su sundu da sauransu, da sugum, abu ne wanda ake ci ake tamnawa ko abu ne wanda ake sha. Matuƙar dai wannan abun yana daga cikin nau'ukan ababe da muka ambata, to haramun ne, kuma yana shiga ƙarƙashin wa'annan hadisai da muka ambata, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naha an kulli muskirin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana duk wani abin da yake sa maye. Kuma wannan zai kai mu kadda ma ka ce ganga tambaya wannan kaza wannan kaza, duk wannan kayan mayen nan, duk wani abin da zaka ga sai ga mutum ya ce in shi in bai sha shi ba wallahi ranar kawai ba aiki, in dai bai sha shi ba ba aiki. Kaya ne na maye, ya tabbata cewa ba wani amfani da yake maka, kawai mayen nan ɓangaren mayen ne, to haramun ne wannan abin ka sha. Thaniyan, nau'i na biyu shine wanda shi kawai ba wani daɗi kawai, irin sholi. Kaga ba wani daɗi kawai, kawai dai ya ɓadda hankali shi. Akwai wanda fa zai ga idan ya rasa abin sha ko tulare ne ya sha, shi kawai hankali ne baya buƙata. Akwai wanda yake shan dush ko salanga, ya shaki salanga, ya shaki salanga don ya samu caji. Kaga wannan ba wani daɗi a ciki, da wanda zai sha tulare da wanda zai je shaki salanga kawai dan shi dai ya bugu. To kaga dukkan su suna shiga wani nau'i. Kaga wancan nau'in na mashaya waɗanda masu ɗan hankali da waɗannan mashaya mahaukata, to duka waɗannan shaye-shayen haramun ne. Sai abu na biyu, akwai wasu magunuwa waɗanda idan suka yawaita a jikin mutum, tunda mun yi bayanin cewa duk abin da ya sa maye da yawan shi to kaɗan yi shi ma haramun ne. Akwai wa'ansu magani ne wanda idan ka sha shi za ka yi magani da shi, amma kuma idan ka sha shi fiye da buƙata zai iya buga. To malamai suka ce wanda ya zama cewa irin wannan ne ma'anar shi, to gwargwadon buƙata ta magani ya halatta, abin da ya wuce na buƙata na ƙwaya kuma shi haramun ne. Wannan akwai wani asar da ake ambatowa na Urwa ibn Zubair. Wata rana ya haɗu da wata annoba a jikin ƙafarsa, sai wannan annobar ta ci ƙafar, ta ci ƙafar har ya kai in ba a yanke ƙafar ba akwai matsala. Kaga tun zamanin maza akwai likitoci na musulunci ƙwararru sosai tun zamanin maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka likitoci manya-manya za a gani duka daga cikin larabawan nan ne. Daga nan likitoci da suka zai suka ce to fa yankan kafa haka ba zai yiwu ba, akwai abin da za mu baka wanda in muka baka zai hankalinka zai tafi, ma'ana za ka rasa inda kake, kamar dai allura da ake yi a ɗauke maka ba za yi ba hankalinka a sumar da kai gaba ki ɗaya. Wani ya ce ya je sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke ran shi. Za a mai tiyata da suka tura mai mala'ikan mutuwa ya kwashe ran nashi kawai. Da ya tashi da aka maido mai ran shi ba shi yana tsaya a rinka mai marar buka za a ci an garau ya gamsu da fararen kaya na. To irin wannan allura ko wani magani da za a baka na ɗauke raɗaɗi, ana sassaƙan jikinka ma baka san ana yi ba. Da su magabata su kuma sun yi nisa, suna da wani abin wanda ba haramun ne ba ma, sai ga suna gudun shi matuƙar abin zai ɗan taɓa musu harka na addini. Da aka ce mai haka sai fa'aba, sai ya kiya. Urwa ibn Zubair muke bayani, ya kiya. Sai aka ce mai ya aka yi, ya aka yi ne ka kiya? Yace ma zanantu, ba na tammahanin cewa akwai wani mai hankali Wanda zai sha sharaban, wani abin sha, ya zulu minhu aqla, wanda zai tahi da hankalin shi hatta la ya arifa rabba. Ya wayi gari bai san ma ina hankalin shi yake, bai ambaci Allah ba, bai san ubangijinsa ba. A wata ruwaya cewa la ashrabu shay'an yaqulu baini wa baina dhikri rabbi azza wa jalla. Yace ni ba zan raida ba in sha wani abin da zai hana ni ambaton Allah daidai minti ɗaya. Kaga magabata kenan. Amma duk da haka malumai suka ce idan dai da niyyar buƙatar da niyyar magani ne, irin waɗannan maganin ba haramun ba ne ba. Ba haramun ba ne ba. Misali a kawo ma wani rashin lafiya kai a baka tramol. Da ai asali ana ba da, ana rubuta ma mutum tramol ya je ya sha tramol, kana da kurji ko kana da kaza. Sai mutum ya je ya sha tramol. Tramol inda zaka sha kuma na magani ne, kuma zai ma magani da ikon Allah. Amma ana nan ana nan sai ƴan ƙwaya suka gano ashe idan aka buga shi da yawa zai maka aiki sosai, zai caza su. Sai su sha sai su yi ta kazar kazar. Wanda har lalacewa ya har dabbobi ake ba. Sai idan mutum za ya kasuwa dabbobi sai share ita ƙwaya. Ka ga rago ko wani ana kutare kutare kamar wani ashe shi ƙwaya ya sha, ɗan ƙwaya ne. Sai ka saya ka je gida ka ga ashe ɗan ƙwaya ne ka sha, ƙwaya ta sauka. Don haka irin shan wa'annan maganin ko shayar da dabbobi da su haramun, duk wanda ya shayar da dabba shi yake aikata laifi. Don haka duk wanda ya sha irin wannan ababen wanda ya tafiyar da hankalin shi, ko da maganin ne, sai ya sa shi fiye da buƙata, ya sa shi fiye da buƙata, wani allura za a bashi wanda zai wata bai sauka ba. Allura dai da ake yi, to akwai allura da za a haɗa mai kawai wanda ba sai ya sha ba, ya je a tura mai allura ya yi wata bai sauka ba. Ɗan adam, ɗan adam sai a hankali, ɗan adam sai abin da bai tuna ba. Kawai hankalin da baya buƙatar shi, ya yi wata guda, wani ya yi watanni bai sauka ba, yana cikin hauka. Ko me ya adda kwai a cikin wani abu? Addinin musulunci ya zo mana da muhimman saƙonni, wanda saƙonnin nan da ya zo ya gani cewa wannan saƙon ba yanda za a yi a tabbatar da shi sai an kiyaye mana abubuwa guda biyar. Sai addini ya ɗauki matakai masu ƙarfi akan waɗannan ababe guda biyar. Ya sanya kowane abu daga cikin wannan ababen guda biyar saman biton rush. Taɓa shi to taɓa wutsiyar dodo ce. Ma'ana taɓa shi taɓo bala'i ne. Duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa shi ko wani ya yi ƙoƙarin taɓa ma wa'annan ababen, to ya taɓo abin da Allah bai ya bari a taɓa shi, kamar ya taɓo jan wuta. Daga cikin wa'annan ababen akwai al'aqlu, hankali. Hankali. Addinin musulunci ya hana duk wani abin da za ka yi ko kai ko waninka ya yi sanadiyyar gusar da hankali, to duk wanda ya hakan ya aikata babban laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ‘yan uwa mu kiyaye, kuma masu shan ƙwaya su kasa yin sallah da wannan, in dai mutum shi ya sha ƙwayar kuma ya zama ta hana shi yin sallah, wannan sallar ana bin shi bashi. Ya haukace, ya sha ƙwaya ya haukace, da sallah ta zo za a rubuta mai, tunda shi ya haukatar da kanshi. Da mahaukaci ne na Allah da annabi, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, da na mahaukaci ne haka wanda Allah ya ɗoro ma, to wannan Allah ya ɗauke mai hankali, ya ɗauke mai alƙalami. Mahaukaci wanda Allah ya ƙaddara mai haka, amma mutum ne da kanshi ya haukatar da kanshi, to kaga ya yi biyu babu. Shi babu hankalin kuma alƙalami yana aiki a kanshi. Allah subhanahu wataala ya buɗa mana asiri. Da haka ya ku bayan Allah, dangance da maganin doka da muke sha, wani in ma na sha ne ko na allura, matuƙar ba su buƙata ta kawo, hatta wanda za a yi ɗauke ma hankalin naka ya zama babu shi, za a ma tiyata, kaga ba yanda za a yi kana kallo, wani idan yana ganin he mutu, wani idan za a mai tiyata yana kallo ya ga an tsaga cikin shi an huddo tumbin shi he mutu, tsoron kaɗai wani hesa shi ya mutu. To amma idan aka aika mai mala'ikan mutuwa ya ɗauke ran shi, sai a mai aikin daga baya shi kenan sai ya faido mai. To a irin wannan halin babu laifi a bashi wata ƙwaya ta hudda raɗaɗi, ko a bashi wata ƙwaya wadda za ta sa shi barci, ko a bashi ƙwaya da makamantan haka, wanda dukkan wannan ba zai zama illa ba matuƙar an yi shi a daidai buƙata. Amma idan aka wuce gona da iri, to a wannan halin an saba wa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kullu muskirin khamar wa kullu khamrin haramun. Duk wani abu mai sa maye giya ne, kuma dukkan wata giya haramun ce.
Wanda kuma kayan maye da kuma harkar mu'amala da kayan maye yana daga cikin ababe da cuta ta duniya. Yau an wayi gari kayan mayen nan sun zama ruwan dare, wanda a da wal Allah wani abun labarin shi kake ji, wani abun labari ko ka gani a cikin film, amma a yanzu kana ɗakan tafiya za ka ga wannan abubuwan ga sunan sun zama ruwan dare, ana ta mu'amala da su. Allah ya ruha mana asiri. Za mu shiga hadisi na da sauran ko? Za mu shiga hadisi na 47. Malam ya ce Allah ya rahamce shi, alhadisu sabi wal arba'un an al-miqdami ibn ma'ad yakriba, an al-miqdami ibn ma'ad yakriba qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حديث حسن. حديثنا 47، حديث مقدام ابن معد يكرب، Allah ya ƙara masa yarda. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma mala ibnu adama wi'an, dan adam bai taba cika wata salka ba, sharran, wadda ta zama sharri, min batnin, kaman ciki. Ba wata salka ta cikawa da dan adam yake cikawa da sharri ce wadda ta kai sharrin cika ciki. Bi hasbi ibn adama luqaymatin yuqimna sulbahu. Idan dan adam ya ishe shi, inda mai hankali ne, ‘yan lomomi da zai ci wanda za su ɗan tada mai fatar cikin shi. Fa in kana la mahalata, idan ba makawan sai ka ci da kyau, to fa sulusul li ta'amihi, ka raba cikin ka uku. Kashi ɗaya ka sa abinci, wa sulusul li sharabihi, kashi ɗaya ka sha abin sha, saboda yana da amfani. Wa sulusul li nafasihi, kashi ɗaya kuma ka bari ka numfasa. Amma mutum ya baƙil har ya kasa zama. E, cika ciki har ya kasa zama, ba numfashi ko na ruwan baya sha, ya ce wallahi sai ya je salanga. Wannan ka cutar da kanka. Za mu zo mu ga sababin magayin wannan hadisi me yasa. Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah da Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wannan hadisin Imam Ahmad da Imam Tirmidhi sun fitar da shi ne ta ga hanyar Yahya ibn Jabir al-Ta'i da Al-Miqdam ibn Ma'adi Yakriba. Shi kuma Imam Nasa'i ya fitar da shi ta ga wannan hanyar, sannan kuma ta ga Yahya ibn Jabir al-Ta'i, sannan kuma haka ya fitar da shi ta ga hanyar Salih ibn Yahya ibn al-Miqdam daga kakansa. Shi kuma Ibn Majah ya rawaito da shi ta ga wannan hanyar da kuma ta ga hanyar Imam Nasa'i da kuma wa'ansu hanyoyi ma daban. Sababin wannan hadisin, Abul Qasim al-Baghawi ya fitar da shi a cikin mu'jamin shi daga hadisin Abdurrahman ibn al-Marqa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka yi fatu Khaybara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka shiga garin Khaybara, sun iske garin cike da kayan ɗanye itace kala-kala, nan dabinon nan, nan da ba nan kin nan, kayan dai marmari ga sunan. Haba mutanenka, kai ka san sabon manzo Allah irin rayuwa da aka wani zai kwana nawa bai ga kayan abincin ma wanda ba na marmarin ba, ba a gan shi ba, balle kayan marmari. An juma ba a haɗu ba, wani bai taɓa haɗuwa da shi ba. Ana haɗuwa da wa'annan kayan marmarin, haba fa waqa'an nasu fil fakiha, eh mutane kowa ya fara, in mutum ya ɗauki banan sai ya ga Murtala. Ma'ana in aka fara ci sai an yi tas, a ci wannan, a ci wannan, kafin wani abu jiki ya ɗauki zahi, masassara, masassara, kowa masassara, wannan ya faɗi masassara, wannan ya faɗi masassara, wannan ya faɗi masassara. Kai so ga abun ya zama musu annoba, duk wanda ka taɓa jikin wuta zahi. Fa shakau ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai kuka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah sai ya ce musu: innal huma ra'idul maut. Kun ga masassara, masassara LIK ce ta mutuwa, LIK ce ta mutuwa, kamar tana shelanta ma, tana tuna ma da mutuwa ne. Haka ne, da yawa ai sun sani. Wani zaka gani baya ce Allah ya yi manzo, zaka yi Allah washi washi Allah. Yanzu ya ji jiki kenan, ya tuna da mutuwa. Masassara tana tuna mutuwa, duk rashin lahiya yana tuna ma mutum mutuwa. Wasjinullahi fil ard, sannan kuma kaso ne da Allah yake sa bawa masassara. In masassara ta kai masassara, ba inda za ka tai, kana ji kana gani ga kanan kai ta karkarwa he cikin bargo.
In kai mai ɗan karen yawo ne, idan aka sako ma masassara, kai yawon nan sai ka dole ka haƙura, dole ka haƙura. Abincin nan baka iya ci, kana ci kana gani komi lamin shiga yake, komi za ka kasa ci. Sannan wa qit'atun minan nar, kuma wani yanki ne daga wuta, ma'ana yana tuna ma azabar wuta. Kaga manzo Allah yayi bayani akan masassara da wannan abu. Tana da amfani, tana da amfani na tahiyar maka da zunubanka da sauransu. A manzo Allah ya muna bayani ɓangaren da ya kamata ita masassara mu san cewa tana da wa'annan abubuwan, tana tuna mutuwa, sannan kuma kaso ne na Allah a doron ƙasa, sannan kuma qit'a minan nar. Akwai hadisai masu tari yawa, su Imam Tabarani da sauran su Imam Abu Dawud da sauran sun rawaito hadisai da siga daban-daban. Wani manzo Allah ce nishi ne na jahannama a wani lafazi daga sunan dai da wani aka ce huci ne na jahannama, wani aka ce wannan misuwan shi kamar hayaki ne na jahannama, wani waje ka ina zufa ce ta jahannama. Sai manzo Allah ce fa idza akhazatkum, idan ta kama ku, idan ta kama ku, manzo Allah ce fa barridul ma'a, sai ku sa ruwa yayi sanyi. A nemi ruwa mai sanyi idan an yi masassara, fasubuha alaikum baina salataini, sai a ɗauko kai ka zo ka yi wanka ko ka kwararawa kanka tsakanin magariba da isha. Da daddaren nan dare bai shiga ba, maraice bai huta ba gaba ɗaya, bayan magariba, kafin magariba da isha, in masassara zahi ya kai zahi, a ɗauko ruwa mai sanyi a zuba ma, to in Allah da za ta sauka. Wannan yana daga cikin asali da malamai wani ulama tib annabawi suke ambatowa da ake daga cikin hanyoyi da ake magance zahi na masassara. Sahabban manzo Allah sassa ai magana ba wannan ne mai son shi manzo Allah ya gaya musu. Magariba tana yi suka sanfafa ruwa yayi sanyi, fa fa'alu, sai suka yi suka zo ga su, fa zahabu anhu, sai suka waye gari an warke, babu wannan masassara ta tafi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga nan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu lam yakhluqu Allahu wi'aan idza mala'a sharran min batni. Allah bai halicci wata salka ba wadda idan ta cika take zama sharri kaman ciki. Ba wata salka da idan ta cika take zama sharri kaman ciki. Fa idza kana labudda, idan ba makawa kai kana son ka ci, kaga wancan lemun, kaga ba ne kana son ka taba ka taba, faj'alu thuluthan lit-ta'am, sai ka sanya sulusi, ka raba uku, kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na abin sha, wa sulusan lirrai, kashi ɗaya kuma na numfashi. Kaga wannan shine asalin hadisi. Ibn Rajab ya ce wa hadha alhadis aslun jami'un li usul at-tibb kulli. Asali ne wanda yake daga cikin asuluka jami' wanda suka hada al'amari na magani. Yana nuna mana ashe akwai magani a musulunci, kuma ana magani, kuma akwai cututtuka akwai maganin su. Daga cikin maganuwa na zahin jiki, idan za a yi zahin jiki a samu ruwa mai sanyi a zuwa, ko a jika tsumma da ake yi a ruwa mutum, duka yana daga cikin hanyoyi na tahiyar da masassara. Zaka ga cewa idan aka ruwa kawai zahin ciki yake koma, duk magana ne. Yana daga akwai lokacin da likitoci da kansu suke cewa a jika a ruwa, sun sani, su da kansu za su ce a jika a ruwa ka. Akwai ruwayoyi da dama wanda ana ambato wani athar daga Abi Masuwai, wani likita ne da ya karanta wannan hadisin daga Abi Haithama, sai ya ce law ista'mala an-nas hadhihi al-kalimat, da a ce mutane sun amfani da wa'annan kalmomi wasiyoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sun kuɓuta min al-amradi, daga cututtuka, da sun kuɓuta daga cikin wannan cututtuka al-asqam, cututtuka da dama, wala ta'attalat al-marishiyat wadda kakin sayadila, da farmasi farmasi da kuma an daina zuwa. Da za a amfani da wannan, lalle farmasi kemis kemis da farmasi farmasi da an daina zuwa, da duk wanda ya siyo ciwo takwas in shi zai sha kayan shi, saboda mutane sun kiyaye wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ba a kiyaye ba sai wani bai yi imani ba shi. Duk yadda aka ga nan ya yi son ya sha fara, Ya sa ciwo 10. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ba aiki da shi. To wannan yana daga cikin abubuwa da malamai suka gaya na cewa akwai hanyoyi na magance wa'ansu matsaloli waɗanda suka addabe mu, amma gudun karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yin ƙin bincike akan shi ya jawo muna, sai ya jawo muna matsaloli da muke rayuwa a kai. Muna iya shiga cikin sharhi. To bari mu tsaya a nan don sharhin za mu fara sharhin hadisin ɗaya bayan ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala inda muka faɗa wanda ya daidai darasi na 60 za mu tashi ko? Allah ya nuna muna. Allah ya ba mu ladar abin da muka faɗa daidai. Abin da kuma muka kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe muna, Allah ya gafarta muna. Allah subhanahu wataala muke roƙa ya nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko'ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai kafara ne a gare su. Yan uwan wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala muke roƙa ya gafarta musu, aljanna ita ce makomarsu. Kuma da muka yi saurayen ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allah Ubangiji muke roƙa ya kama da kwanciyar hankali a ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم.